Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Lumshe idanuna ne sannan na ce mata kowane matsala da kika gani yana da mafarin shi. Kafin na baki labarin Malik Aliyu Mai Nasara, bari na baki daga inda komai ya lalace. Mafarin labari, Adamawa Cameroon. Muna da Adamawa a Najeriya sannan muna da wani a Kamaru, musamman ta yankin arewacin ƙasar. Boɗe su ne ƙabilar Fulani da suka zagaye nahiyar Afirka baki. Afirka Kudu da Sahara, Rumada kuma wasu ƙabilu ne na Fulani ƙasƙantattu, wanda Fulani suke kiransu da bayinsu. Malam Manu Hammadada shi ne kakana wanda ya fito daga ƙasar Sudan ta Arewa. Kusan ruwa biyu ne zan iya cewa domin shi ɗin Bafulatani ne wanda ya kasance Balarabe. Mahaifin shi Bafulatani, mahaifiyar shi Basudaniya.
Kasancewar sun fito da ayari masu yawa sai suka iso ƙasar Kamaru. Saboda kasancewar ana samun damuna biyu a ƙasar Kamaru. Duk da sun zo sun samu ƙabilar Rumada hakan bai hana su ƙyamatar su ba. I'm sorry my Fulani people, zan yi magana kaɗan akan halayyar ku da na sani. Kaf zuri'ar Malam Manu Hammadada farare ne kamar Larabawa, ga kyau ga halitta. Kakana da 'yan uwansa sun zauna a ƙasar Kamaru na kusan shekaru 30. Don tun suna matasa suka zo ƙasar kuma sai aka yi dace ba su damu da shiga cikin gari ba. Iyakarsu dajin Adamawan Kamaru. Dabbobin da suke kiwo sun haɗa da raƙuma da shanu, awakai da tumakai, kaji da zabbi tare da agwagi. Sannan matansu ba su cika talla ba saboda akwai ilimin addinin Musulunci a tattare da su. Malam yana da yara maza da mata 10 cif, shi da mata huɗu. Shida, matan guda huɗu kuma su ne kusan ƙananu. Abubakar wanda suke kira da Buba, sai Muhammad wanda suke kira da Yawale, sai Zailani da Shu'aibu. A mata kuwa akwai Suwaiba suna kiranta da Suwai, sai Nafisatu wacce suke kiranta da Hakama, da kuma Sa'adatu da suke kiranta da Ade. Sai Rakiya mamanmu wacce ta kasance autar Malam. Duk mace ɗaya ce ta haife su. Iyatu ita ce matar Malam, babu wata bayan ita. Malam na da 'yan uwa a cikin wannan rugar, akwai 'yan uwan shi ciki ɗaya da kuma cousin brothers ɗin shi wanda suke auren kenan Malam. Don hakan ya zama dukkan mutanen rigar 'yan uwansa kuma ko da za a yi aure a tsakaninsu babu bari. Haka ya yi matuƙar ƙara musu zumunci ba ka taɓa jin kansu. Duk kusan matan 'yan uwan mama duk auren zumunta aka musu. Kuma suna zaune lafiya. Ahmadu wanda ya kasance ya fito daga ƙabilar Rumada su ne asalin Fulanin ƙasar Kamaru. Kasancewar ba su da wani kyakkyawan nasaba ya sa da yawa Fulani ke ƙin auratayya a tsakaninsu. Ahmad wanda suke kira Ahmadu shi ne mahaifina kuma babba a gidan Malam Hamisu. Mahaifina yana da kyau ba laifi sai dai matsalar shi baya jin magana. Yana da fitina ga shi bai iya neman na kanshi ba. Haka ya sa da yawan mutane har cikin ƙabilar mu ta Rumada sun ƙi ba shi auren 'ya'yansa saboda sun ce bai da zuciyar neman na kai, ba za su sayar da akuya ta dawo tana ci musu danga ba. Shi ya sa sai ya yi fushi ya tattaro ya tafi Gyambu cirani, abin da ya matuƙar ba wa baban shi haushi. Har ya ce ya cire hannun shi don ko da zai tafi bai gaya musu zai yi tafiyar ba, kawai ya yi tafiyar ne. Sai da ya shekara 2 kafin ya koma lokacin bikin sallah. Don haka Fulani muna da al'adar wasan shaɗi. To a lokacin Baffa yakan ce yaran shi su tafi kallon wasan shaɗi. A nan Allah ya haɗa mama da babanmu abu kamar wasa tun yana bin ta tana kaucewa har ta kai babu yadda ta iya da shi. Ya biyo ta har gida tun da Baffa ya gan shi ya sa aka bi mishi bincike a kan shi. Ya fahimci waye shi take ya gargaɗi Rakiya kar ya kuma ganin ta da Ahmadu. Amma ina kunnenta.
Ta bayan kunnenta maganar ta bi ta wuce, domin sai da ta san yadda ta shiga haɗuwa da shi idan sun tafi rafi ɗebo ruwa. Tun suna haɗuwa a ɓoye har aka samu mutanen da suke gayawa Malam ga Rakiya da Amadu. Nan Baffa ya saka Buba da Yawale suka mata duka, amma ta ƙi ji, kowa ya mata faɗa ta kafe. Ganin haka wani ƙanin malam ya same shi da magana, ya ce mishi, "Yaya, ina ga ka bar yaran nan su yi aurensu tunda yaron ya ce aurenta zai yi. Sannan ba mu san ƙarfin rabon da yake tsakaninsu ba, don Allah ka bar su a yi auren." Shiru malam ya yi, sannan ya ce wa ƙanin shi Buba, sannan ya ce mishi, "Babu ruwana, babu hannuna, sannan ba zan shiga cikin al'amarin ba. Gobe da safe ya zo da sadaki da waliyan shi a ɗaura musu auren su tafi." Cikin nutsuwa ƙanin shi mai suna Mustapha, suna kiran shi Baffa Almu, ya ce mishi, "A'a dai kawai ka yi fushi ne, don Allah ka saka mata albarka a yi komai cikin amincin Allah." Sauke numfashi ya yi sannan ya ce masa, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Daga haka bai kuma ce masa komai ba har Baffa Almu ya fita, sannan ya saka aka kira mama ta zo. Kallon autar shi cikin damuwa ya ce mata, "Rakiya, lalle komai da lokacinsa. Yau 'yar yarinyar nan da nake sakawa a kafaɗata ita ce yau take jayayya da abin da ba na so. 'Yar yarinyar nan da take cewa baffa na hauro ni bayan raƙumi ita ce take son abin da ba zai amfane ta ba. Kar ki manta, za ki yi kuka mara amfani, domin kuwa akwai ranar kuka, ranar da ba za ki taɓa amfanar kanki da komi ba. Rakiya, Madu ba zai riƙe ki da amana ba. Mutumin da bai san darajar kanshi ba, ta ya zai san naki? Mutumin da bai riƙe kanshi ba, ta ya zai riƙe ki? Mutumin da bai riƙe cikin shi ba, ta ya zai riƙe naki? Rakiya, ba na son ganin ki a damuwa, shi yasa nake ƙin ki auren Madu. Amma tun da Allah ya kawo mu zamanin da ɗa zai nuna abin da yake so ko da zai cutar da shi, to Allah ya baki zaman lafiya, ki je gobe insha Allahu kina gidan Ahmadinki." Haka ta yi ta kuka amma ta kasa cewa ya yi haƙuri, don gani take yi kamar da gangan ya hana ta auren wanda take so. Shi kuma bai mata magana ba, haka ya ta kallon ta har ta bar ɗakin. Bayan fitarta ne ya share ƙwallon da ya cika mishi ido. Tabbas duk cikin 'ya'yan shi ya fi son ta, amma bata fahimci hakan ba. A ranar ya ware mata saniyarta wadda yake ba su tun suna yara da tumakinta, sai sauran dabbobin. Bayan ya gama bata ya kalli dabbobin yana jin ciwon rabuwa da Rakiyar. Washegari da safe aka ɗaura auren. Kallon 'yan uwan shi da yaran shi sannan ya ce musu, "Ku zama shaida. Idan Rakiya ta zo kan gawata ban yafe muku ba. Tsakanina da ita na yafe mata. Kawai bana buƙatar ganinta a cikin wannan gidan. Ku kira mijinta ya tafi da ita, bana son ganinta." Kuka take tare da rarrafawa gaban jama'a tana riƙe su da su bawa Baffa haƙuri. Babu wanda ya kula ta domin suna jin haushinta. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, shigowar Ahmad ya kuma sanya ta ta rikice musu. Haka ya riƙe ta suka fita bayan ya kaɗa ƙeyar dabbobinsu. Suka fita. Malam na cikin ɗakin shi hawaye yake sosai domin Allah ya ɗaura mishi son autar shi ba na wasa ba. Haka ya share ƙwallon da ya ji motsin wani zai shigo ɗakin shi. A hankali rayuwa take tafiya cikin tsarin Ubangiji tare da jarabta. A ɓangaren su Rakiya kuwa, bayan sun isa gidan iyayen Ahmadu, nan ne ya fara shimfiɗa musu soyayya irin wadda yake ganin ya iya. Sai da suka kwashe wata 5 sannan ya koma Gyambu. Tafiyar shi innar shi mai suna Mairo ta saka mama a gaba da fitina, yau daban na gobe daban. Ga gori, dabbobinta da Ahmadu zai tafi ya mata daɗin baki ya kwashe ya sayar da shi, ya ajiye mata tsabar abinci. Ya gaya wa mahaifiyar shi idan sun matsu ta fara zuwa tallan nono, tunda akwai masu sayar da shi sari. Haka kuwa Inna Mero ta fara ɗaura mata. Rakiya kyakkyawa ce ta kwatance, fara sol. Ga fuskarta ya sha zanen kalangu tare da fasin goshi. Mace har mace sai gashi ta fara lalacewa da fitinar uwar miji tare da rashin wadataccen abinci. Wani Juma'a ta kai nono kasuwa, ta tafi layin 'yan kore, a nan ta haɗu da Buba. Allah sarki ɗan uwa. Gudun kar ya gane ta sai ta ɗauki ƙwarya ta rufe fuskarta, tana wucewa ya ƙwala mata kira. Boɗoɗo, jikinta na ƙyarma ta saki nonon, kanta ya zube. Kuka kawai ta saka mishi, tasowa ya yi ya riƙo hannunta suka shiga wani rumfa, sai a lokacin kuka ya zo mata. Cikin shekshekar kuka ta ce, "Hamma Buba, anya na yi wa kaina adalci? Tun ban yi nisa a tafiyar ba na gaza.
Na saka Baffa damuwa, na hana shi ya hukunta ni. Yau ga shi duniya tana hukunta ni. Dama ai ya gaya min komai da lokacinsa, ni nawa lokacin ya wuce, na wasu ne. Shafa fuskar shi ya yi sannan ya ce mata kowa da ƙaddarar shi, ke taki ƙaddarar kenan. Don Allah kar ki kuma kuka, ga wannan ki sayi sabon kore da kayan da kika lalata. Ki tafi gida. Haka ta miƙe tana share ƙwalla ta ce mishi miyatta Hamma. Daurewa yake amma da za a bar shi kuka zai yi saboda tausayin autarsu. Don haka da ya koma gida bayan sallar isha'i ya samu Baffa da maganarta. Kamar bai damu ba ya ce ai to me zan iya mata? Ni dai babu wanda zai tilasta ni mata wani abu, don haka ka bar min batunta. Da Buba ya so ya matsa mishi aka yi mishi fata-fata. A ɓangaren mama baƙin ciki kawai ya ishe ta domin fasa ƙwarar da ta yi gidan tare da 'yan uwan Amadu kamar za su mata duka. Ga gori da cin mutunci. Wasa-wasa sai da suka mai da ita kamar baiwa, ga wulaƙanci kamar me. Ahmadu bai dawo ba sai da ya shekara ɗaya sannan ya dawo. Nan ma aka yi kwanaki inda ya sanya ta ta je gidansu. Ta musu roƙon a bata abinci. Kasa zuwa ta ta samu Zailani da magana. Sai dai Baffa ya koyar da yaran shi soyayyar sai dai Baffa ya koyar da yaransu soyayyar junansu, shi yasa ba su ɗauki dogon fushi da ita ba. Amma yau ganin ta a buƙace yasa sun mata faɗa na rashin zuwanta. Sannan suka haɗa mata kayan abinci. Tana gidan sai ga dangin Malam daga Sudan, 'ya'yan 'yan uwan maman shi wanda suke zaune a ƙasar Larabawa. Sun yi farin ciki tare da ɗaukar hoto saboda su Larabawa sun zo da abin ɗaukar hoto. Sai ake gaya musu ai za ta koma gidan mijinta ne kuma ba lallai su kuma haɗuwa ba da juna ba. Sannan mama ta bar gidan. Tun daga hanya da ya hango ta hannu babu itacen korar saniya ya ɗaure fuska. Ganin kayan abinci ne ya sa shi balbale ta da faɗa, ba ta iya cewa komai ba. Nan ya zage ta tas kamar zai buge ta. Daga nan kuma ya tafiya cikin gari, tana shiga cikin gida suka ƙwace kayan tare da make mata goshi. Ta yi kuka sosai, ko da ya dawo ya ga bata yi girki ba ya tambaye ta ba'asi. Ta gaya masa ƙwace kayan suka yi. Fita ya samu har sun kasafta. Kasa haƙuri ya ƙwace komi bayan ya ɗauki adda zai sare musu kai. Ai kuwa suka ƙullace ta. Amadu sai da ya yi wata 4 sannan ya koma. Yana komawa suka buɗe mata bala'i. Ga azabar yunwa da wulaƙanci. To baya barin abinci, don haka ta tafi gida. Yayanta da innarta suka haɗa mata kayan abinci aka kai mata. Da haka ta samu sauƙin wahalar rayuwa. Wannan karon sai da ya yi doshi shekara 3 sannan ya dawo gida. A nan ne 'yan uwan mama suka ce ba za su iya ba sai dai ya sake ta. Yana ba su haƙuri tare da roƙon Allah, da ƙyar suka bar ta. Da zai tafi ya haɗa mata kayan da suka nufi Gyambu. Shi ne ta huta da wahalar uwar miji da 'yan uwansa. Garin Gyambu Amadu ya lakato rigimar bashi domin ba shi da wata sana'a sai caca. A nan ya lakato aka cinye shi. Saura ƙiris zai saka matar shi wasu mutane suka mishi nasiha ya haƙura. Ƙarshe da aka cinye shi ya gudu da ita suka bar garin.
Ko da suka iso nan Gombe, gidan haya suka nema da ƙyar sakamakon ba su da wani abu a hannunsu. Unguwar da suka sauka unguwa ce ta talakawa, wato unguwar jeka da fari. Zaman hakan babu abin yi ya sa mama ta fara amsar aikatau, wanki tare da su surfe da daka. Shi za ta yi a biya ta ta kuma nema musu abin da za su ci. Wasa-wasa tafiyar ta miƙe tun baba yana ɗan kawo abin da za su ci har ya daina ya bar ta da wahala. Har dai suka samu shekara 3 da dawowa Gombe. A lokacin ya shiga wani wasan caca ya samu kuɗi da yawa. Samun kuɗin shi ya daidai da samun cikin mama, haka ta yi ta wahala. Ga shi ya samu kuɗi amma abin mamaki shi ne babu tausayi a tsakaninsu. Idan ya sami yadda yake so magana ya ƙare. A haka har kuɗin da ya samu suka kusan ƙarewa sai ga shi ya fello aure. Lokacin mama tana da tsohon ciki, tun kafin matar ta tare auren ya mutu saboda sun ce bai da sana'a. A nan dai ya wuce haushinsa a kanta wai ita ce ta yi sanadin rashin auren shi. Ita bata ce komai ba har dai Allah ya sauke ta lafiya. Ta sami ‘yarta mace. Ko da ta haihu ta ga rayuwar rashin gata da galihu sai maƙota da abokan arziki suka mata 19 na arziki. Ranar suna inda ya ce shi ya ba ta damar ta saka duk sunan da ya mata. Da haka matar da take gidan kasancewar tsohuwa ce ita ta ɗauki ya jaririyar ta kai wa liman ya mata huɗuba da Inayat. Dan ita ma maman ta ce ba ta da suna, duk wanda aka saka ɗaya ne. Ranar suna kuwa na amsa suna Inayat, haka ta ci gaba da kula da ni har na fara tafiya. Baba bai taɓa saya min pant ba, duk wani faɗi tashi mama ce. Har na kai shekaru 6 matar da muke gidanta ita ta saka ɗanta
Ya sa ni a makaranta kuma mai tsada. Haka ya kuma ba wa Baba haushi, ga shi Mama bata kuma haihuwa ba, har sai da Baba ya ƙara auren aure. Matar Inna Jummala tana shigowa ta haifa mishi ɗa namiji. Don haka ya ta tura wa tsohuwar gidan da muke yaron, ita kuwa ta yi banza da su. Shekaru Inna Jummala 7, don ana goyon ƙanwata da take bi na, ya auro Hajja, ita ma tana zuwa ta fara zazzaga yara maza. Kafin ta samu mata, sai ya zama ɗakinmu mu ne babu namiji. Lokacin da na gama primary school, Baba ta kuma sawa aka kai ni secondary, ta kuma sake tallafawa ƙannena. Baba sai da ta tsaya min na gama secondary, Allah cikin ikon shi. Mu ɗaliban da muka fito da sakamako mai kyau muka samu makarantar jinya a nan Gombe. Murna a gurin mama kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, a lokacin tana sana'ar sayar da abinci. Da wannan sana'a take riƙe mana cikinmu, ni kuma ina zuwa koyon ɗinki. Ga shi ina karatu, da ke mun sami tallafin karatu ne kyauta. Shi ya sa na mai da hankali sosai. Masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.